Bismillahirrahmanirrahim. Raunin duniya babi na huɗu. Don mama ta yi maka laifi ai ba abincinta ba ne, abincin Abba ne wanda har yanzu a nasa zaton kuma kuna cikin gidansa ne cin aminci bisa kulawarta. Iyakarta da abincin nan ta zo ta ɗiba ita ma ta ci, don ko dafawa ba ita ke dafawa ba Larai ce. Kuma ita ke ƙara min yawan abincin a ɓoye ba tare da saninta ba. To in dai ba wai ni ma gaba da fushi kake da ni ba, ban ga abin da zai hana ka ci ba. Idan ma kai ba za ka ci ba, kada ka sake hana Sadiku ya ci. Kai ka zauna haka can ta matse maka. Busasshen murmushi ya sake yana jin yadda cikinsa ke ƙugin yunwa, don yau ba wani abin kirki ya samu a aikin ba. Wannan ya sanya ba su wani ƙoshi ba wannan ranar sur, ga kuma tafiya makaranta a gabansu gobe Juma'a. Yadda Faruk ya yi fushi ya kuma ɗauki zafi da abin ya sanya yake barin Sadiq ɗin suna haɗaka da shi. Shi kam ya san ba zai taɓa iya sanya abincin a cikinsa ba. A duk sanda ya yi yunƙurin hakan sai maganganunta su dawo musu kar a cikin ƙwaƙwalwa. Tunda uwarka ta zube ku ta tafi ta bar ku, ban ga uban da zai iya zama da ku ba. Uwarku ma ta bar ku ballantana wani. A duk lokacin da zai tuna da irin waɗannan maganar a take kan ji komai ya fita a kansa. Tsananin baƙin ciki ya mamaye walwalarsa. Wata irin wuta mai zafi ta taso daga ƙasan zuciyarsa da ruhinsa dangane da imaninsa. Ta wani fuskar da mama da sauran 'yan unguwa da ke jifansu da muggan kalamai sai ya ji sam baya jin zafin su ko kaɗan. Da uwa da uba da kuma dangi ake ado, su kuma ba su da ko guda ɗaya. Ya tabbata lallai su ɗin cikakkun marasa gata da galihu ne, kuma kowanne suna aka kira su sun cancanta. Ya yi imani inda har Jadda tana raye, ko da sun fi kowa talauci da matsa rayuwa, to babu shakka za su zamo na sahun gaba-gaba wajen zama yaran da suka fi kowa samun gata na kulawa da soyayyar kaka. Sai dai Allah baya barin wani don wani. Ya tabbata haka Ubangiji ya tsara musu tasu duniyar, haka kuma ya so ganin su a cikinta. A wannan tafiyar Abba ya yi nisan kiwon da ya jima bai yi irinsa ba. Yana rayuwa bisa yaƙinin lallai gidansa da marayun Allah da ya ɗauko riƙo suna lafiya. Tunda duk sanda zai kira ta hakan take gaya masa, sannan lokaci bayan lokaci tana haɗa shi da Musaddiq. Shi ma kuma lafiya ƙalau muke Abba shine amsa da yake bashi bisa jagorancin mummunan gargaɗi da idanuwa da maman take aika masa duk sanda suke wayar. Faruki ne bata taɓa yarda ta ba wayar ba sai a wani yammaci da Abban ya ce ya jiyo muryarsa ta haɗa su. Lafiya amma ba ƙalau ba, amma muna buƙatar ka dawo a kusa Abba. Bata iya barinsa ba ta fusge wayar daga hannunsa cikin hanzari gani yana niyyar sauka daga layi. Maganar ta tsaye wa Abban a rai ta kuma sanya shi ya ji dukkan hankalinsa yana karkatowa yana yowa gida. Duk kuwa da akwai sauran abu da ya tsara zai yi a can ɗin, amma sai ya ji komai ya fita a kansa. Tahowarsa gida abu ce ta farko da yake kwana yana tashi da shi yanzu. Kusan dukkansu jan ƙafafunsu suke yi, zafin rana, yunwa, ga gajiya da ke tattare da su. Akwai nisan tazara mai ɗan dama tsakaninsu da makarantar wanda suke shanye ta a ƙasa daga tafiya zuwa dawowa. Babu ranar hutu a gare su idan ba Asabar ko Lahadi ba. Ga mai babban suna kuwa baya gane Asabar ko Lahadin cikin rayuwarsa da duniyarsa. Rayuwar tasa gaba ɗaya a birkice take, ba shi da wata dogon hutu da ya wuce makaranta zuwa neman kuɗi. Ya yi wani irin duhu, dukkan hasken fatan nan da suka gado babu shi, ya rame daga ainihin halittarsa zuwa wata halitta. Tun daga nesa ya soma hangen wani abu da ya yi matuƙar girgiza hankali da kuma tunaninsa. Ya sanya dukkan wani tunani nashi ya fara sauka daga kan layi, ya kuma daina gane mai Faruki da ke ta faman bashi labari yake faɗi. Wata ƙura ce take tashi daga wani sashi na gidansu gami da ƙarar zubewar bululluka. Gefe guda akwai tsayuwar tsirarrun mutane da kuma yara waɗanda ba sa raina abin kallo, hakanan ba sa bari abin kallon ya wuce su. Zama hannunsa ya yi daga jikin na Faruki a gaggauce da kuma hanzari ya soma tattake har zuwa inda aikin ke gudana. Gidanmu ne fa, me yayi ake rushe shi? Ya furta bayan ya tabbata ya tsaya gaban mutanen da ke gabatar da aikin futu-futu cikin ƙasa da ƙura. Dukan suka waiwayo suna duban shi kafin daga bisani wani ɗan tsamurmurin mutum da ke sanye da milk riga da wando na shadda da kuma babbar riga ta koriyar shadda gami da baƙar hula da ya karkata ta gefe ya ƙaraso gabansa yana dubansa. Bakinsa cike da gashin baki, kai ka ce ɗaya daga cikin ƙabilun da suka shuɗe ne shekaru aru-aru. Yaro me kake cewa? Ya faɗi yana saɓa babbar rigar da a zahiri an tafka babbar asara wajen ware shaddar aka masa rigar da ita gaba ɗaya, don kuwa yadin ya masa yawa. Alamu ma suna nuna kamar rinjayarsa yake yi. Gidanmu ne na ce, me yasa kuke rushe mana gida? Ya sake jefa tambayar ga mutumin yana tsare shi da ido da zummar jin ba'asin magana. Karamar dariya ya ɗan saki yana sosa gashin bakinsa da alamar ƙaiƙayi yake masa. Yaro man kaza, kai baka san tsohuwarka ko in ce uwarka ta karɓi rabin kuɗin gidan daga hannun matata ba sanda za ta bar garin? Fuska da idanu gaba ɗaya mai babban suna ya yamutse yana duban mutumin cike da zallar mamakin da kwanyarsa ta gaza ɗauka. Ko da yake ma ba fahimta ai za ka yi ba, wannan zancen na babanka ne. Inda ya yana raye ba abin da za ka gane yaro.
Yana kaiwa nan sai ya juya yana duban maginan. Ku yi ku raba ku zagaye mana haƙƙinmu. Da hanzari ya sha gaban mutumin jin kalaman da yake sake maimaitawa. Kada su sake su taɓa mana gida, don nan gidan ba gidan mamata ba ne da za ta saida shi, gidan mahaifinmu ne da ya gina shi da guminsa. Ka neme ta ta biya ka kuɗinka, amma mu ba ruwanmu. Tsayuwa yayi yana ƙanƙance idanu haɗi da duban mai babban suna. Kai wannan yaron, da alama za ka yi tsaurin idanu, da alama dai abin da ake faɗi a kanka gaskiya ne. To ai ko kai yanzu ba za ka ce ga inda uwar da ta haife ka take ba, tunda ta bazama yawon duniya ta watsar da ku. Kalmar ta soke shi ƙwarai kamar kowane lokaci. Duk a iya adadin faɗar da ake yi, bai taɓa yunƙurin kare musu jifan da ake musu da kalmar ba, amma a yau ɗin sai ya ji ko da sau ɗaya yana da sha'awar huce musu wannan takaicin shi da Sadiq. Yana da marmarin mai da martani ko da sau ɗaya ne tak, amma baya sha'awar bata kariya ko wanke ta daga muggan kalaman mutane a kanta, don ba shi da abin cewa a kanta. Kwata-kwata dukkan wata soyayya, ƙauna ko tausayi na fil azal a tsakaninsu yanzu baya jin akwai burbushinsa. Abin da ya sani kawai ya kare kansa ya kare Sadiq. Ba abin da ya shafe mu da inda ta je ko inda take, kamar yadda ba ruwanmu da karɓar kuɗin ku da ta yi, don nan gidan mallakin mahaifinmu ne. Shine mallakin kuma ya zama mallakin mu. Abin da muka sani kawai shine mu ɗin halastattun 'ya'ya ne da aure ya samar. Ɗaya daga cikin ma'aikatan, wanda kuma gidansu yake da ƙarƙashin layinsu, wanda ke tsaye gaban tsani, ya bushe da dariya. Da me kwaɗo ya fi gaya ku da shegun, da me kuka fi su? Yana kaiwa nan ya ɗauki ƙatuwar gudumar da suke dukan saman ginin da ita, ya soma taka matattakalar tsanin yana hayewa da zummar ci gaba da aikinsa na ragargaza ginin da mahaifinsa ya kwashe lokaci yana zuba kuɗaɗensa wajen ƙawata musu shi. Ya sadaukar da kuɗi da ƙarfinsa wajen samar da shi, ya sanya burinsa a kai na ganin sun rayu a cikinsa cikin aminci da kwanciyar hankali. Kwata-kwata kasa jurewa ya ji yayi da mummunar kalmar da ya ji ya jefe su da ita, sanda ya ɗaga gudumar zai doka daidai lokacin ba tare da ya ankara ba, ya sanya hannu ya fusgo shi sai gashi a ƙasa. Abin da ya sanya dukkan jama'ar da ke tsaye a gefe tun ɗazu ba su yi magana ba suka yi yunƙuro. Masu salati suna yi, masu yunƙurin tayar da babban magini suna yi. Wani irin mamakin sauyin rayuwa da mutanen da ke rayuwa a cikinta ya kama shi, da idanu yake bin su. Daga sanda ya jawo shi ya maido shi ƙasa, daga sannan ya ga iya yawan adadin mutanen da mai wajen, wanda sam bai yi zaton sun kai haka ba, bai ɗauka suna da yawa haka ba. Amma duk da wannan yawan nasu babu wanda ya yi yunƙurin yin wani abu guda ɗaya saboda ceton rayuwarsu da ceton ginin gidan da shi kaɗai su ma suka mallaka a rayuwarsu, wanda za su nuna su ce ya fito daga jini da gumin mahaifinsu. Me yasa al'umma ta sauya? Ya dinga duban fuskokin masu luguguyta zancen da kambama abin da ya aikata ɗin. Dukansu suna tsaye sanda ake himmar gurguza mafaka guda ɗaya tasu da ta yi saura. Ba wanda ya tallafa, ba wanda ya dakatar, kusan dukkansu fuskokinsu bayyananne ne a idanunsa. Fuskokin da ya saba gani sun zo neman taimako wajen mahaifinsu wanda bai taɓa gazawa ba da taimaka musu da abin da Allah ya hore masa. Amma yau tsantsar butulci irin na ɗan adam su ne suka juye suna masa tsayuwa suna kallon wasu na shirin zaluntar su. A sanda ya yi nisa da wannan tunanin, a lokacin babba ya yi amfani da wannan dama ya kai masa duka, dukan da ya zo masa a bazata, banda jin hucin wucewarsa da ya yi da hucin hannun Faruki da ya tare masa dukan. Ya ja baya yana mai da hankalinsa jikinsa, sai ya taka dutse ya kuma yi taga-taga ya faɗi da baya. Wannan ya sanya babba ya sake yunƙuro masa da nufin turmushe shi cikin baraguzun ginin abin da suka fara saukewa. Sai Faruki shi ma ya taso ya rufa masa baya da zummar baiwa mai babban suna ɗin ɗauki. Cikin zafin nama, fushi da kuma taurin kai gami da kafiya da taurin zuciya, shi ma ya yunƙura ya miƙe yana jiran ƙarasowar babban. Idanunsa a lulluɓe suke da ɓacin rai, baya hangen nisan tazarar shekaru da kuma girman jiki da suke tsakaninsa. Kai kai, dakata, meye hakan? Muryar nan mai cike da kamala, tausayi da dattako ta ratso gurin. Kowa ya tsaya ya waiwaya yana duban sakowarsa daga motar zuwa takowarsa cikin fasassun duwatsun gurin. Alhaji Hamza Kibiya ne, idanunsa na kai kawo tsakanin Faruki mai babban suna da kuma ginin gidan nasu. Mutum ne mai cikar kamala da dattako wanda ya riƙe mutuncinsa da kyau. Yana ɗaya daga cikin dattijan unguwa da ke ba da umarni ko shawara a bi, musamman da yake yana da abin hannunsa, wato kuɗi, abokan tafiya. Kunya ta ɗan kama manyan da ke wajen da ba su hana ba, sai tsayuwa kallo da suka yi, wanda sun tabbatar idanuwansa sun gansu gaba ɗaya. Bai tsaya sauraron barka da zuwan da suke masa ba, sai ƙoƙarin ƙarasawa gabansu kawai da yake bayan ya ce da Sadiq da Musaddiq su tsaya daga baya, wanda dukan suka tsorata tun farkon rigimar. To amma ba su da mai kawo musu ɗauki bare su yi hanzarin garzayawa su kira shi ko zai cece su. Ta gefen babba da ke tsaye yana kaɗa jikinsa cikin jin nauyi yana kuma huci ƙasa-ƙasa ya wuce, ya ƙarasa inda mai babban suna ke zaune warwas, ya miƙa masa hannu ya tashe shi tsaye. Yana tsaye a gabansa ya bashi hankacif yana karkaɗa jikinsa. Idanun Alhaji Hamza a tsaye sosai jikin yunifom ɗin nasa da suka fara alamta masa wani abu. Me yake faruwa a nan ne?
Ya watsa tambayar ga tsamurmurin mutumin da ya lura kusan shine baƙuwar fuska a wajen. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kwararo wa Alhaji Hamza bayani kamar yadda ya yi wa mai babban suna. Bayanin da maimacin su yake sanya shi jin kamar ya rufe idanunsa ya buɗe su ya gan shi ba a wajen ba. Kamar ya rufe idanu ya kuma buɗe su ya tsinci kansa haihuwar wata uwar daban ba mama ba. Kamar ya tsuguna ƙasa ta haɗiye shi ya huta. Sai da ya kammala bayaninsa gaba ɗaya sannan Alhaji Hamza ya gyaɗa kai. Ni ne a matsayin wakilin yaran nan kuma bana nan yanzu haka, shigowa ta garin kenan. Ina so a dakatar da aikin nan, ka kuma same ni gobe mu zauna mu yi magana akan batun da ka zo da shi. Ina da buƙatar ƙwaƙƙwarar shaida da hujja, ka taho da ita. Idan ya tabbata da gaskiyarka, za ku faɗi iya kuɗin da ta karɓa, zan biya na fansarwa yaran gidan da suka gada. Idan kuma aka rasa ɗaya daga ciki, ka san ƙarshen kes ɗin, ba sai na ƙarasa ba. Abba ya magana yana janye hannun mai babban suna suna yin gaba. Ko ɗaya bai amsa maganar mutumin ba, wanda ba abin da ransa ke yi game da su sai ɓaci da soyuwa. Rayuwa ta lalace, duniya ta zama wani abu na daban. Babu mai kawar da ɓanna, babu mai rungumar ɗan wani, kowa nasa ya sani. A baya suka bi shi yana riƙe da hannun mai babban suna ba tare da ya ce komai ba. Motarsa ya ƙaraso da ita bakin gate ɗin gidan nasa sannan ya kulle ta, ya soma takawa zuwa ciki yana kiran Faruki. Cak ya tsaya daga gate ɗin gidan, shi da Sadiq suna kallon Abba, Faruki da Musaddiq suna wucewa zuwa ciki. Mai babban suna, Abba ya ambata sanda ya sanya kafarsa ta farko cikin gidan. Abba baya shigowa gidanmu yanzu. Musaddiq ya faɗa a baban ƙasa-ƙasa yana tsoron kada mama da ke can ciki ta jiyo shi. A mamakance ya kalli Musaddiq sannan ya waiwaya ya kalli mai babban suna da ke tsaye daga baya kansa a ƙasa. Yana jin nauyin Abba ƙwarai, yana kuma jin nauyin saba umarninsa, amma baya jin ƙafafunsa za su sake taka wannan gidan har abada kamar yadda ya ci alwashi. Faruki, me hakan? Abba ya tambayi Faruk cikin rashin fahimtar abin da ke faruwa. Abba ya koma gidansu. Mama ta kore shi. Wani abu ya ji ya sauka tsakiyar kansa har kamar ƙafafunsa suna neman yin rawa. Ya salam ya Allah, ya faɗa a fili. Tun yaushe ta aikata wa marayun Allah haka? Ashe shi ya sa hankalinsa ya yi ƙololuwar tashi sanda ake taɓa ginin gidan nasu, tunda yana kallon sa a mafaka guda ɗaya duk duniya da ta rage musu. Ashe shi ya sa ya ji ya kasa samun nutsuwa kwata-kwata a kwanakin. Muhammadu, Abba ya kiraye shi kai tsaye da cikakken sunansa da ba kasafai yake kiransa da shi ba. Kansa ya ɗaga suka haɗa idanu da Abban da idanunsa suka jajur. Zo ka wuce mu je ciki, ya sake bashi umarni na kai tsaye. Umarninsa daidai yake da umarnin mahaifinsa da ya yi silar kawo shi duniya. Tabbas idan zai yi musu da gardama wa mahaifinsa, to la shakka zai yi wannan wa Abban. Amma fa tabbas inda ya san Abban zai ankara da wuri akan baya biye da shi, lallai da yayi nisa da gurin tun da wuri. Tun kafin ya yi masa umarnin shiga gidan irin haka. A gaba ya jere su yana biye da bayansu har zuwa sanda suka isa ainihin falon gidan. Daidai sanda take fitowa daga kicin hannunta ɗauke da jug da ta tanadar wa Abban lemu. Haka kuma ta sha ado da lace, bakinta ya cika tab da lipstick ja shar da shi. Har cikin zuciyarta take jin bala'i da masifa suna tsarga mata. Yau kam dukkan juriyarta da kariyar da take masa ta ƙare muddin dai ya ce dawowa yayi da yaran nan masu zubin mayu. Iya zamanta da yaran shi ma ya ishe ta jarabar rayuwa, bare ya ƙaro mata yaran da bata san matsayinsu a gidan ba. Su ba agololi ba, su kuma ba yaran masu gida ba. A gaggauce ta isa dining ta ajiye jug ɗin, idanunta bisa fuskar su. Ku kuma daga ina? Daga dawowarsa shine kuka biyo shi saboda tsabar maita? Ta furta tana zazzare idanu, hannuwanta riƙe da ƙugunta. Ya isa da Allah Asma'u. Abba ya faɗa da hanzari yana ɗaga mata hannu don wasu maganganun bai dace a ce an yi su gaban yaran ba. Ko da Sadiq da Musaddiq ba su da shekaru sosai, ai Faruki da mai babban suna zuwa yanzu sun fara kammala hankalinsu tunda sun shiga shekara ta 15. Ku wuce ɗakin ku ku canza uniform. Ba inda za su a gidan nan dai wallahi, ba su da ɗaki kuma ba su da matsuguni tunda dai kai ba kai ka haife su ba. Dangin su ma sai watsar da su suka yi, ballantana kai Abba. Ta faɗa tana sake matsowa hanyar da za su wuce zuwa ɗakin. Abba, babu kayan su ko ɗaya a gidan nan fa. Baka daɗe da tafiya ba ta kore su. Tunda ka tafi su ma suka koma makwana a gidansu. Faruki ya faɗa gaba gadi yana jin cewa shi ma yau ya kai bango, komai ta fanjama fanjam. To baƙin munafiki, na kore su ɗin kuma wallahi wallahi ko ni ko su a gidan nan. Maganar Faruki ta ɗaga Abba hankali. A cikin gidan da bashi da maraba da kango suke kwana, gidan da ke cike da memories na iyayensu da suka gushe, ta yaya suke iya bacci su biyu wanda har zuwa yanzu ba wanda ya kai shekara 17 ma bare 18 a tsakaninsu? Abba, abinci ma aiki mai babban suna yake a tasha, kullum yana kawo musu gari ko ɗan wake. Musaddiq ya faɗa a ɗan tsorace yana satar kallon fuskar mama bayan ya riƙe hannun mahaifinsa da kyau yana ɓoyewa a jikinsa. Sosai maganar ta dake shi, zaka fahimci hakan ta yadda kalolin idanun shi suka sauya duk kuwa da tarin haƙurinsa.
Farat ɗaya ya ji Asma'u ta fita akan shi gaba ɗaya. Duk matar da za ta iya yi wa maraya haka, tabbas ya sani nashi yaran ba za su tsira ba waɗanda suke da uwa da uba. Allah ne kawai mafi sanin haƙiƙanin abin da su kansu su Musaddiq ɗin suke kwankwaɗa daga hannunta idan baya nan. Bai taɓa barin garin ya tafi gurin neman kuɗinsa hankalinsa a kwance ba tun daga ranar da ya saki Mariya. Tun daga ranar da ya rabu da Mariya bai sake samun nutsuwa cikin gidansa ko aminci akan 'ya'yansa ba. Asma'u, ba kya tsoron fushin Allah kike cutar da marayun Allah? Ni babu abin da Allah zai yi min, don su ɗin ba dole na ba ne. Waɗanda ma suka zame masu dole sun yakice su sun zubda, bare ni da aka tsince ni da haƙorana 33. Da haka wallahi ba zan yi riƙon su ba. Yaran ka dai ba yadda na iya da su saboda ubansu nake aure. Ƙarya kike wallahi tallahi, yarana ɗin ma ba riƙon su kike yi ba. Ko da ba su taɓa gaya min ba, amma na tabbatar ba irin riƙon uwa da 'ya'yanta kike musu ba, irin riƙon da muka yi alƙawarin za ki yi musu. Ƙaramar shewa ta ɗan saki tana tafa hannuwanta haɗi da ƙare masa kallo tsaf ido cikin ido. Dama waye ya ce maka uwar wani za ta iya riƙon ɗan wani tamkar nata? Au, ashe baka ji abin da Bahaushe ya faɗi ba kenan. Riƙon uwar wani da ɗan wani ai sai Allah. Mamakin ta ne ya ƙarasa kashe shi, ransa ya kai ƙololuwar ɓacin da har ya mance da yara ma a wajen. Haka kika ce? To bari ki ji na gaya miki, muddin ba za ki riƙe waɗannan marayun ba sai dai ki san inda dare ya yi miki. Idanu ta fidda tana kallon sa cikin maƙurar mamaki, wato ya fifita matsayin yaran akan ta kenan. Ta yaya za ta ma zauna ta karɓi wannan fifikon? Ya za yi ma ta yi sake har ya ga warginta haka? A gaban yaran ya kafa mata irin wannan sharaɗin? Ai duk yadda ta so ga son zama da shi ba za ta karɓi irin wannan mulkin ƙarfa-ƙarfen ba. Hannayenta ta sake haɗawa ta tafa ta kuma riƙe ƙugunta da kyau tana duban sa. Wallahi ka ji na rantse ba zan riƙe su ba. Har nakan ma na gaji, ai ba mu yi abin da zan zo na ringa yi kenan a cikin gidan naka ba. Tunda kuwa kika ce haka sai dai ki ƙara gaba. Gabanta ya ɗan faɗi amma bata ji za ta bari ya gano lagwanta ba. Hakan shi yafi sauƙi, amma ba zan je na yi ta zama da dakon aurenka ba. Ka gaya meye matsayin tafiyar tawa idan na yi ta. Ta kuma tambaya tana watsa hannuwa. Na sake ki saki biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai babban suna ya furta yana saka hannuwansa duka biyu ya toshe kunnuwansa, sannan ya koma ya sulale yana zama tsakanin kujerun falon. Ta fi nono fari sai me? Daɗin abin ai ba kai kaɗai ba ne namiji. Ta ƙarasa faɗa tana tura kujerun dining ɗin ta sauka a gaggauce zuwa ɗakin ta, gabanta yana wani irin bugawa da sauri. Daga su har abban ba wanda ya iya cewa komai. Falon ya ɗauki shiru kawai sai motsinta daga can uwar ɗaki tana haɗa kaya gami da sakin maganganu wanda ba sa iya jin ainihin me take faɗi. Mintuna 10 kacal ta fito janye da akwatunanta da ƙaramin mayafi yafi a kafaɗarta. Daga inda yake ya ɗaga rinannun idanunsa yana kallonta. Abba ya sake ta ne saboda su, me yasa Abban zai sake ta saboda dalilin su? Fitowarta sai ta yi masa kama da fitowar mahaifiyarsa sanda take shirin barin gidan mahaifinsu. Me yasa ake tafiya ne ana barin su? Farin jini ne ba su da shi ko kuwa? Ko wani maƙalalle kuma ɓoyayyen abu ne da su? Me yasa iyaye mata ba sa tausayin su sai dai maza? Bai san yaushe ya yanke wannan hukuncin ba, shi dai ya tsinci kansa a gaban mama ne cikin matuƙar tashin hankali da karyar da muryar yake faɗin, don Allah mama ki yi haƙuri kada ki tafi saboda mu. Na rantse da Allah zan zabga maka mari idan baka bani hanya ba. Munafikin banza da wofi waɗanda babu alkhairi sam a jikinsu sai masifa da bala'i nau'i nau'i. Ai da ya sake ni sai ku ya je ya aure ku, ga ku nan gashi. Kara da kiyashi ɗaukan mara sani. Sai ta wuce abinta ta bar shi da zafafan maganganun da ya gaza mancewa. Dawo ka zauna mai babban suna, waye ya ce maka ka bata haƙuri? Waye ya ce maka zan iya zama da ita bayan bata son ku? Ba za ta iya zama da ku ba, ba za ta iya haƙuri da ku ba. Insha Allahu na muku alƙawarin dawowa da mamanku nan da sati guda kacal. Maganar da ta haifar da wani irin farin ciki marar misali a zuciyar Faruki, Musaddiq har ma da Sadiq ɗin da bai ma maman su Musaddiq ɗin farin sani ba. Yayin da mai babban suna yake bin su kawai da idanuwa, don kunnuwansa da zuciyarsa har ma da ƙwaƙwalwarsa sun yi nisa ƙwarai da abin da ke wakana a falon. Jarin maganganun mutane masu tsananin dafi da ya soma girma da jinsu yake ta aunawa. Kullum kwanan duniya wayewar gari zuwa faɗuwar rana sai ya ci karo da wata mummunar kalma da za ta zame wa zuciyarsa tabo wanda ta shafe su da mutuncinsu. Duk kuma mama ita ce sila. Dama uwa tana iya zama silar ɓacin suna da rayuwar 'ya'yanta? Tambayar da amsarta ta kasa samuwa a gare shi, musamman lokacin da Mariya mahaifiya ga Faruki da Musaddiq ta dawo ainihin ɗakin aurenta da zumar riƙe yaranta har ma da marayun Allah Muhammad da Abubakar Sadiq. Faffaɗan tsakar gida ne ma'abocin yalwa da kuma tarin ɗakuna da za su nuna maka yawan adadin mazauna gidan da ke cikinsa. Tun daga ƙofar gida, zauruka guda biyu masu girma har zuwa farfajiyar gidan da wani filin tsakar gida da gidan ya mallaka, za ka san cewa asalin ginin gidan an yi gini ne na masu wadata a wani ƙarnin can baya da ya shuɗe. Duk kuwa canzawar siffar ginin zuwa zubin ginin da ya ɗauki shekaru, amma yanayin yadda aka yi zuba ginin da kyakkyawan tubali.
Hakan ya hana shi muguwar lalacewa ko muzanta daga siffar kyau zuwa ta tsufa. Ɗakuna guda huɗu manya-manyan gidan ya mallaka, lailaye da siminti da tsakar gidan ya wadatu da shi da filasta wanda ke nuna yau ta jima da samuwa a jikin ginin gidan. Kafin idanunka ya kai ga durƙusassar matakalar bene da ke ƙarshen ƙofar ɗaki na huɗu a jerin ɗakunan gidan.